Ko a ce hurufin tahajji, ma'ana yankakkun harufa wanda dama iya karanta su ma sai an koya maka. Amma tafsirinsu, duk da cewa ana ta ƙoƙarin ijtihadin me ma'anar alifi, me ma'anar lami, me ma'anar mimi, to amma dai abinda malamai suka tafi a kai cewa waɗannan harafai suna faɗakarwa ne aka cewa Alkur'ani mu'jiza ne, cewa littafin da aka shirya waɗannan harafai gashi cewa an san harufa amma babu wanda zai zuwa da irinsa. Allah ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Yanzu mutane sa yi tsammanin an yutraku, a ƙyale su, a ba su, an yaqulu amanna, dan sun ce sun yi imani. Zai yi mutane yanzu, zai yi yanzu mutane suna tsammanin za a ƙyale su babu jarraba dan sun ce sun imani, wa hum la yuftanu, alhalin ba za a jarrabe su ba. Wannan kamar tambaya ce, ana kiransa istifhamul inkari. Tambaya ta yanzu mutane suna tsammani, mana bai kamata su yi wannan tsammanin ba. Mutane su ɗauka cewa za a ƙyale su ba tare da an jarrabe su ba a cikin harkokin rayuwa kawai don sun ce sun yi imani da harshensu. A'a, al'amarin ba haka ba ne ba. Ba makawa sai an jarraba domin a tantance wanda yake da gaskiya a cikin imani, a kuma tantance wanda yake imaninsa a harshe kawai yake, sai an tantance. Kuma wannan a aya tana bayani ne ga wasu daga cikin muminai wanda aka dinga jarraba su, irin su Ammar ibn Yasir da sauran wasu daga cikin sahabban Annabi raunana. To sai Allah ya yi musu bayanin cewa wannan fa jarraba da ake musu dama haka tafarkin Allah yake, dole sai an samu wannan jarraba domin a tantance wanda yake mai gaskiya da wanda yake mara gaskiya. Ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ashaddun nasi bala'an al-anbiya, mafiya mutanen da suka fi kowa gamuwa da bala'i da jarraba su ne annabawa. Summa al-amsalu fal amsal, sai kuma kwatankwaci kwatankwaci. Kowa ana jarrabarsa akan imaninsa. Dan imanin ka yana da ƙarfi, to jarrabawa ka za ta ce mai ƙarfi. In imanin ka yana da rauni, ba shi da ƙarfi, to jarrabawa ka za ta ce irin wannan. Haka jarrabawa, haka irin jarrabawa da Allah yake. Fatanmu shine Allah ya sa duk jarrabawa da Allah zai mana, Allah ya ba mu ikon ci. Allah ya ce wala qad fatanna alladhina min qablihim. Sai Allah ya bayani cewa ai wannan dama sunna Allah ce. Wala qad fatanna alladhina min qablihim, haqiqa mun jarrabi waɗanda suke kafin ku, mana ku al'umman manzon Allah, akwai wanda suke kafin ku, duk mun jarrabe su. Jarraba kuma iri iri, imma jarraba ta Allah ya sallata wato kafirai a kansu wani lokaci su dinga cutar da su kafin taimakon Allah ya zo, ana yin wannan. Ko kuma jarraba ta wasu musibu da Allah zai turo wa bayi, ana yin irin wannan. Ko kuma jarraba ta takalifu na shari'a, nauye-nauye na shari'a, ka yi ka bari, ka yi ka bari, ka yi ka bari. Wani gurin ba in abin da shari'a Allah ya ce ka yi din, yi din ma ya zama tashin hankali, ko ya ce ka bari, ka barin ma ya zama a barin ma ya zama tashin hankali. To da su duk muna irin wannan, duk mun yi waɗanda suke kafin ku. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Lalle wato lalle domin Allah ya san waɗanda suke gaskiya a cikin da'awar imani, wala ya'lamanna al-kadhibin, Allah kuma lalle domin Allah ya san wanda suke da'awa ta ƙarya ta imani a harshe ne kawai, amma ba a hazuci ba. Ko kuma nan Allah ya san wanda suke gaskiya a cikin imani su ne muminai, wanda suke ƙarya cikin imani su ne kafirai. Sai Allah ya cewa am to wannan an bayani na farko, wannan bayani ne ga muminai cewa ku ji ga sunan Allah gare ku. To sai kuma mutane na biyu, su kuma waɗanda suke fanɗarewa Allah ɗin, sani kan cewa su kuma Allah sai ya kama su.
Wannan ayoyin da muka yi bayani, wannan karatun mu ne yau ɗin nan, kamar wani mukaddima ce. Duk abin da za a faɗa a ayoyin gaba kamar sharhi ne akan waɗannan ayoyi guda biyu. Allah ya ce am hasibal ladina ya'maluna sayyi'at, ko kuma waɗanda suke aikata mummunan ayyuka, ayyuka wanda Allah baya so, suna tsammanin an yasbiquna, za su tsere mana ne? Suna tsammanin za su tsere mana da Allah, wanda suke aikata abubuwan da bai kamata ba, abin da Allah ya ce a yi ba za su yi ba, abin da Allah ya ce kada a yi su yi. To irin waɗannan masu kunnen ƙashi suna tsammanin za su tsere mana ne, in ji Allah. Allah ce sa'a ma ya hukumuna, abin da suke hukuntawa suna ganin kamar za su tsere wa Ubangiji, suna ganin kamar ba abin da za a yi musu. So wannan tunanin nasu ya yi muni ji Allah, hukuncin nasu ya munana. Ma'ana wannan mummunan wato tunani ne da hukunci, hakan ba zai yiwu ba. Lalle waɗanda suka fandare wa Allah ba za su tsere wa Ubangiji ba. Allah shi man kana yarju liqa Allah, lalle dukkanin wanda yake neman ƙaunar ya gamu da Allah subhanahu wata'ala, to fa in shine fa inna ajala Allah la'at. To lalle ajalin da Allah yake masa shine zuwa lahira. Allah ce la'at, Allah ce wallahi mai zuwa ne. Duk wanda yake ƙauna ya gamu ga Allah, to shi na lalle alƙawarin da Allah ya ce wa kowa sai ya gama da Ubangiji, Allah ya ce la'at, wallahi mai zuwa ne. Kuma wa huwa sami'u, shi kuma Allah wanda za a zo wurinsa as-sami'u mai ji ne, al-alimu masani ne, yana jin maganganun bayi kuma masani ne da halayen nan nasu bayyanannu ko ɓoyayyu. Misali ce wa man jahada, wanda ya yi ƙoƙari wajen biyayya ga Allah, wanda ya yi haƙuri wajen bin dokokin Allah, ya yi haƙuri wajen kamewa ga barin saɓa wa Ubangiji, to fa inna ma yujahidu nafsi, to cewa dai ƙoƙarin nan da yake yi da kansa yake, ma'ana kansa yake komawa, domin amfanin biyayya ga Allah da yayi wajen yi na yi bari na bari, to amfanin wannan yana komawa kansa ne. Domin baya shi Allah shi inna Allah la ghaniyun 'anil alamin, hakika Allah mawadaci ne ga barin talikai, ma'ana Allah ba shi da buƙata a wajen su. Abin da ake nufi, ma'ana biyayyar masu biyayya wannan baya amfanin Ubangiji, fanɗarewa da sabo masu sabo wannan